Turƙashi a cikin kwana 2 kawai da rantsar da Abba Gida Gida da kuma wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wasu abubuwan mamaki na ci gaba da faruwa a jihar Kano da kuma ƙasa ma baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Kuma idan yanzu ku fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar kararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora su zo a gare ku cikin sauƙi. Ana ci gaba da ganin abubuwan mamaki bayan da aka rantsar da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida a jihar Kano. Dai za a iya cewa na al'amura da dama har sun canza zuwan na Abba Kabir Yusuf, domin kuwa zuwan na Abba Kabir Yusuf ya tabbatar wa Kanawa cewa ba da wasa ya zo mulkin na jihar Kano ba, domin kuwa ganin ayyuka na musamman da Abban ya fara yi da zuwa yanzu dai Abba Kabir Yusuf ya dawo da makarantu ko kuma motoci dogaye da ake ɗaukar ɗaliban jihar Kano kyauta. Kuma akwai majiya na tabbatar da cewa wato an fara ƙoƙarin kawo raba uniform kyauta ga ɗalibai, wanda zai taimaka ma 'ya'yan talakawa ta hanyar samun free education. A jihar Kaduna kuma za a iya cewa nan ma an yi rantsuwa, kuma tuni abubuwa sun fara tafiya, haka ma jihar Katsina. Sai dai kuma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu za a iya cewa babban kalubalen da ya kai karo da shi shine a hawan sa wannan gwamnati karan farko, bayan da cewa wato rantsar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ke da wuya kawai Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya cire tallafin man fetur, wanda aka daɗe ana ta cece kuce akan wannan maganar tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta shuɗe take ta wato bayanin cewa za ta cire wancan tallafi. Sai dai kuma ba a samu cire tallafin ba a lokacin da shugaba Buhari ke kan karagarsa. Da zuwa yanzu za a iya cewa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu tun rana ɗaya ana rantsar da shi ya sanar da cire wancan tallafin mai, kuma zuwa yanzu dai fetur ɗin ya yi tsada, ya ma zama halin da aka gama. Mutane da dama na ci gaba da kokawa, inda wasu ke ganin cewa ma gwara mulkin General Muhammadu Buhari. Sai dai kuma da dama na ganin cewa matuƙar dai aka yi haƙuri wannan lamari zai wuce, kuma za a daidaita farashin man fetur ɗin, kuma za a juya wannan tallafin mai wato da ake bawa ɓangaren mai kuma wasu ke cinyewa, za a mai da shi ɓangaren lafiya da wasu sauran abubuwa da suka shafi rayuwar ɗan adam. Ya zuwa yanzu dai waɗannan su ne abubuwa biyu da suka faru a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya.